Masu kallonmu, Assalamu alaikum. Hot pot, wato abincin da ke cikin tukunyar dahuwa, ɗaya ne daga cikin shahararrun abincin ƙasar Sin a duk duniya. Kuma a cikin 'yan shekarun nan, sana'ar samar da abincin hot pot na ƙasar Sin na bunƙasa cikin sauri. A wajen bikin baje kolin samar da kayayyaki na duniya wanda a yanzu haka yake gudana a birnin Beijing na ƙasar Sin karo na biyu, wato CISCE a taƙaice, an keɓe wani sashi na musamman inda ake baje kolin yadda ake samar da abincin hot pot na ƙasar Sin. To masu kallonmu, ya ake gudanar da sana'ar samar da abincin hot pot a ƙasar Sin? Bari ku biyo mu a cikin shirinmu na yau.
Akwai nau'o'in abincin hot pot iri-iri a ƙasar Sin, bisa ga la'akari da yawan yaji ko barkonon da jama'a ke so a sassa daban-daban na ƙasar Sin. Kamfanonin samar da abincin hot pot sukan sanya mabambantan yaji ko barkono a cikin miyar hot pot domin biyan buƙatun jama'a iri daban-daban. A baya ana samar da miyar hot pot ce da hannu, amma a halin yanzu ana ƙara amfani da injunan zamani don samar da miyar hot pot a cikin kamfanoni, al'amarin da ya taimaka sosai ga ci gaban sana'ar hot pot. Al'ummar ƙasar Sin kan dafa abinci kala-kala a cikin tafasasshen ruwa da ke tukunyar dafuwa, wato hot pot. Al'amarin da ya ƙara buƙatar samun kayan abinci mai inganci kuma mai gina jiki. Akwai kamfanonin abincin hot pot da dama da ke buɗe rassansu a wurare daban-daban na ƙasar Sin. Wasu ma suna bin hanyar zamani don raya sana'ar abincin hot pot, wato tun daga samun oda har zuwa shirya kayan abinci da kuma jigilarsu. Ƙoƙarin da kamfanonin samar da abincin hot pot suka yi na taimakawa sosai a fannin tabbatar da tsafta game da ingancin abinci, har ma da rage yawan kuɗin da ake kashewa a fannin.